Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Billy Finki Darling, kashi na 5. Tunda ta shiga Hakim ke faman duban agogo, da ya ga ta yi minti 10 da shiga ya kalli Mimi ya ce je ki kwanta, kin san gobe akwai makaranta. Ba musu ta tashi, haka shi ma ya bi sawunta. Mimi ta shiga ɗakin Bili, shi kuma ya shiga nashi. Bai mamakin ganin ta a kwance ba tana bacci akan gadonsa saboda ya san hakan za ta faru. Sai da je saka ki ya rage hasken ɗakin, amma duk da haka akwai ɗan haske. Kayan jikinsa ya fara cirewa kafin ya hau gadon, ya tsare Bili da kallo, yana mai jin tsananin bakin cikin kusantar ta da zai yi, saboda bai taɓa kawo hakan za ta taɓa shiga tsakaninsa da ita ba. Sai dai kuma ya gwammace ya kusance ta akan ya je ya aikata zina. Yana gama tunanin ya cire mata rigar da ke jikinta ya jefar, ya zamo daga ita sai pant. Nan ya bi surar jikinta da kallo cike da ban sha'awa, musamman kirjinta da ya fi ɗaukar hankalinsa. A hankali ya kai hannu ya zare pant ɗin jikinta tare da rungumo ta jikinsa, ya fara wasa da sassan jikinta ta ko'ina, musamman kirjinta da ya fi mai da hankali. Haka Hakim ya ci gaba da aikin shi na ganin ya cimma burin shi, amma yayi awa ɗaya na fafutukar cimma burinsa ya kasa. Kansa ne ya daure sosai domin shi dai ba daga gare shi matsalar take ba, sai dai ko Pinky da ya kasa samun hanyar shigar ta. Sauka ya daga kan gadon ya je jikin window yana son gano meye matsalar, inda ya shiga tunanin ashe dama mace kan rufe rub ko da ko ta sha haɗuwa da maza. Zuciyarsa ce ta ce maybe haka ne, dan haka ka je ka yi da gaske ko zaka samu hanyar cimma burinka. Nan ya koma kan Bili inda ya mata da ƙarfin tsiya wanda ya sa ta farka cikin nan nauyin baccin da take, ta saki ƙara sosai sau ɗaya bata sake ba, haka kuma komai nata bai kuma motsi ba. Tattaɓa ta ya shiga yana ɗan girgiza ta, amma ba alamar za ta sake motsawa. A jiya zuciya ya sauke saboda baya son ta farka ta gan shi tare da ita cikin wannan yanayin. Kayan ta ya ɗauko ya sa mata, shi kuma ya ɗauki jallabiya ya saka, ya ɗauke ta cak ya kai ta ɗakin ta ya kwantar, har da wani kwantar da teddy kusa da ita, ya ɗora hannunta akan tedin ya fita daga ɗakin. Ya je ɗakin sai yana ta faman kai komo yayin da yake jin komai ya kunce masa na kasa cimma burinsa da yi. Washe gari har lokacin zuwan Mimi makaranta bai ji ɗuriyarsa ba, bai kuma ji alamar za su fito ba. Haka ya je ya ta kwankwasawa can Mimi ta farka ta zo ta buɗe mai. Ya shiga ɗakin yana mai mamakin ganin Bili yadda ya ajiye ta. Kallon Mimi ya ce yi sauri ki wanka, lokaci ya ƙure. Bayan ta yi wanka a gurguje ta shirya, Hakim ya ɗauke ta zuwa makaranta. Nan ya dawo yana tunanin ya kamata a ce Bili ta farka haka saboda ruwan allurar da ya tsirga mata a ice cream lokacin gama aikinsa yayi. A falo yake yana zaune yana kallon agogo har 12 bai ji motsinta ba. Haka kuma Nani bai shigo ba, sai dai ba Nani ne damuwarsa ba kamar farkawa Bili. Tashi ya je ɗakin ta, still tana nan yadda take. Bangaren Nani ya je ya same shi sai bacci yake. Yayi tsaye yana tunanin me ma Nani zai mishi, shi da baya son kowa ya sani. Amma dole ya kira dakto in ya so ya ce mai farkawa ne bata yi batun baccin jiya. Haka ya yanke shawara ya kira dakto ya sanar da shi. Da ya zo suka je har ɗakin Bili, yana duba ya fahimci dogo suma ce ta yi. Dakto ya kalla Hakim ya ce ba bacci take ba, dogo suma ce ta yi. Amma garin yaya haka ta fara, Hakim? Fuska ɗaure ce, dakto ya zan fahimci haka, tana ɗakin ta ina ɗaki na. Dakto bai ce da Hakim komai ba sai binciken Bili da ya shiga yi. Can ya nisa tare da faɗin shirya mu je asibiti. Asibiti dakto? Eh, zan yi ƙoƙarin bincike ne domin gano ainihin abin da ya sumar da ita. Yana gama faɗa haka ya fice da sauri ya ce ina jiran ka a waje. Bayan da Hakim ya iya haka ya nemo suturar kirki ya saka wa Bili ya fito ɗauke da ita suka shiga mota. Da suka je asibiti cikin minti 15 dakto ya gama bincikensa, ya kira Hakim a ofis ɗinsa ya ce Pinky ta suma ne a dalilin jin zafin raɗaɗin wani abu. Hakim, menene wannan abin? Dakto, ta yaya zan sani? No, kar ka mun gardama. Ka fito ka gaya min gaskiyar menene, domin ta haka ne za mu yi aikin mu cikin sauƙi. Shiru Hakim yana tunanin ta yadda zai sanar da dakto, musamman da ya tuna cewa ya masa gaddama kan cewa ba wata sha'awa da ke damunsa. To ya zai iya ce masa garin kusantar ta ne ta sume? Dakto ya katse shi da cewa Hakim, da ka sanar da ni da kaka sanar da ni na gano koma menene. Amma bana so na yi mataka wannan binciken ba tare da na ji wani solution daga bakinka ba, saboda wani dalili. Idan kuma ka ki, sai na kira abbanka na ji ko da akwai wani ciwo da Pinky ke ɗauke da shi, wanda idan ta motsa yakan sumar da ita. No doctor, kaka kira abba, bana son su ji wannan abun. Ko kai dan bayan da zan yi ne. Alright, faɗa min ina jinka. Nan Hakim ya sanar da shi, wanda doctor ko kaɗan bai yi mamakin jin bayanin Hakim ba, saboda a nan take ya gano matsalar. Kallon Hakim ya yi cike da tausayi domin ya san maganin da ya ba wa Hakim ba zai daina azazzalarsa ba har sai idan ya samu mace, ko kuma sai idan an yi masa allura kashe maganin. Ya ce Hakim, matsalar Pinky halitta ce wacce Ubangiji ke halitto wasu mata da ita, wanda ko da za a haife su suna ɗauke da ita. Ma'ana, wata tsoka ce da ke toshe gaban mace, wacce idan ba a cire mata ita ba, namiji ba zai taɓa kusantar ta ba. Komai kuwa ƙoƙarin ganin ya same ta ba zai same ta ba, sai dai ya illata ta. Kan Hakim ne ya daure ya ce doctor, ni fa ban gane ba. Abin da nake son sani shine, dama ita mace idan aka jima ba a kusance ta ba ta kan yi wuyar kusanta, ta rufe ruf. Me kake son cewa Hakim? Ko kana son ka ce ka taɓa kusantar Pinky? Amma ta ya ka kusance ta bayan tana ɗauke da wannan larurar? No doctor, ni ban taɓa kusantar ta ba, kawai dai na san ita ba budurwa bace ko da na aure ta. Ba gaskiya ba ne Hakim, saboda idan har yanda kaman bayani gaskiya ne kuma abin da kake tunani shine tabbas ba wani namiji da zai iya kusantar Pinky. Komai jarumta ka kuwa, dan al'aurarsa ba za ta taba shiga ba, balle har ya kawo mata da budurci. Kawai zargin ta kake, amma Pinky har yanzu budurwa ce, domin ba wata mace da za a ce an taba kusantar ta kuma sake dawowa budurwa, ba zai taba yiwuwa ba. Bare Pinky da ke ɗauke da wannan larura. Amma tunda ka ce haka, zan sa likitan mata ta yi bincike akan Pinky, ni kuma na bincike ka domin gano wanda ke da matsala a cikin ku. Nan Hakim ya gyaɗa wa dakto kai, yana cike da tunani kala-kala a ransa.
Dakto bai jima bai dawo, nan yayi binciken da zai yi akan Hakim, inda ya gano ba wata matsala da yake ɗauke da ita, ma'ana lafiyarsa kalau. Ko da ya gama bincikensa, ya yi wa Hakim allurar kashe ƙarfin wannan maganin, ba tare da Hakim ya nemi sanin ko ta mecece ba, kamar yadda dakto bai sanar da shi ba. A nan dakto ya ce da Hakim, baka da wata matsala, Hakim, lafiyar ka kalau, bari na je na ji result ɗin Pinky. Yana gama faɗa ya fita. Sai gashi ya dawo cikin kankanin lokaci, ya zauna tare da furzar da iska bakin shi, ya ce tabbas ko wannan abin shine Pinky take ɗauke da shi, wato anguriya. Yanzu ka sa hannu domin aiki za a yi mata a cire shi. Amma dakto, kana ganin yi mata aikin ba zai kawo matsala har Abba su ji ba? No Hakim, ai ba wani aiki ba ne, saboda ba aikin da idan an yi za a ce za a yi dinki ba ne, kuma idan an cire mata wannan abin da ya still budurwa ce, kuma a cikin sati ɗaya za ta warke sumul kamar ba a yi ba. Okay doctor, amma bana so idan ta farka ta ji dalilin da yasa aka yi mata aikin. Na fi so ne mata bayani da kaina. Nan doctor ya ce ba damuwa, sannan ya bashi takarda domin ya sa hannu. Sosai jikin Hakim ya yi sanyi yayin da yake sa hannu a takardar. Doctor ya ce kar ka sa kanka a damuwa, ba abin da zai same ta insha Allah. Hakim bai ce da shi komai ba saboda ba aikin da za a yi wa Pinky ne ya sa shi sanyin jiki ba, irin jin cewa ita budurwa ce. Bayan an kammala yi wa Pinky aiki, doctor ya ja Hakim zuwa ɗakin da aka kai ta. Hakim ya je ya tsaye yana kallon fuskarta, ta yi farau, ta yi haske, ta ƙara kyau kamar wata matacciya. Ya ɗan ɗauki lokaci yana kallon ta sai bacci take, yayin da yake jin kansa cikin wani shauƙi na daban wanda ya kasa gane cewa ciwon san Bili ne. Zama ya kan kujerar da ke kusa da gadon da Bili ke kwance tare da riko hannunta yana murza shi a hankali, inda ya samu kansa da limshe idonsa ya ɗora wa hannun nata kiss. Dagowar da zai yi suka haɗa ido da Bili. Sosai ta yi mamaki, musamman sunanta da ta ji ya furta, abin da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Sai dai bata nuna mishi ba, sai tashi da ta yi za ta bar gurin. Ya yi saurin riƙo hannunta ya ce ki tsaya ki saurare ni. Ai da ka san Allah ba za ka cuce ni ba, ko da yake ba zan yi mamaki ba dan ka cutar da ni, saboda kai maƙina ne ko maƙin ma na ƙarshe, domin yanzu na ƙara tabbatar da hakan. Ko kuka ne yana ta ƙarasa zancen. Hakim ya tashi tsaye, ja hannunta suka zauna, ya mika mata takardun asibiti, ce ki duba ki ga abin da aka cire miki, wanda har yasa yake jin raɗaɗi a gun, amma wallahi ba kusan take ne ba. Sai dai gaskiya na yi niyyar aikata hakan, amma sai na kasa samun ki saboda larurar da kike ɗauke da ita, kuma ban yi niyyar kusan ki dan haka kawai ba, sai dan babban larurar da nake ɗauke da ita wacce ke ƙoƙarin kai daga aikata zina. Kaga malam, zancen ka babu alamun gaskiya a ciki, saboda sanin kanka ne na san zina ba komai bace a gurinka, abu ne wanda ka riga ka saba aikatawa. Pinky, ni kuma ƙarya na yi? Ko ka manta cewa na gan ku ido da ido da Jenifa? Kin gan mu amma shh, kai min shiru kawai. Nan ta tashi za ta bar gurin, ya jawo ta da ƙarfi har sai da ta faɗo jikinsa. Ta yi saurin tashi tare da faɗin lafiyar ka kuwa? Me kuma kake so ka sake min a rayuwa bayan ka riga ka gama da ni? Ba za ki bar gurin nan ba sai kin fahimce ni, domin ni kaɗai na san irin yadda nake azabtuwa akan rashin fahimta ta da kika yi. Na rantse miki ni ban kusance ki ba, kuma ban taɓa aikata zina ba a rayuwata. Shiru Bili ta tana kallon Hakim ta ce, Bobi, kai fa namiji ne, ba zan taɓa yadda da zancen ka ba, domin ku ba abin yadda ba ne. Dan haka ka daina ɓata yawon bakinka a banza. Hakim ya yi shiru yarsa me zai ce da ita, sai duk ya jawo shin kansa sosai, har ma ya ji ina ma bai yi yunkurin biyan bukatarsa da ita ba, ko da kuwa a ce wannan larura za ta kashe shi. A hankali ya saki hannunta ya ce ina so ki min alfarma ɗaya, ki duba takardun asibitin kafin ki bar nan. Yana gama faɗa ya tashi ya bar gurin. Ba musu kuwa ta shiga duba takardun, wanda a nan ta fahimci komai, amma ba za ta yadda da hakan ba, sai ta je wani asibitin an yi mata bincike sannan za ta fi yadda da hakan. Nan ta tashi ta koma ɗaki. Washe gari ta fito ta yi breakfast kamar yadda ta saba. Bayan Hakim ya kai Mimi makaranta ya dawo, suna kan dining su uku suna zaune suna breakfast. Naini sai yaƙe yake yana kallon Bili, wanda tun zaman da ta fahimci haka. Sai dai ta kasa gane menene saboda kallon yayi yawa. Suna gama breakfast, Naini ya tafi makaranta, Hakim kuma ya shiga ɗakin sa. Bili ko kullum mota Hakim ta ɗauka ta fita domin zuwa asibiti domin a yi mata binciken da za ta fi yadda cewa Hakim bai kusance ta ba. Baya ba fallasa ta dawo, amma da alama ta ji bayanin da take son ji. Ko da ta shigo ta samu Hakim kwance a falo idanuwansa rufe, sai dai kamar ba bacci yake ba. Ta yi tsaye tana kallon shi ta ce a ranta, yanzu za mu ɗora a inda muka tsaya, sai dai dole na kiyaye duk wani abu na ci ko na sha da zai fito daga hannunka domin kare mutuncin kaina. Za ta wuce ya ce Pinky, ta tsaya cak tana kallon shi, ya ce me yasa kika kashe wayarki? Umma da Abba sun yi ta kira ba su same ki ba. Ni na manta ma inda na ajiye wayar, yau kwana 3 kenan. Alright, sai ki je ki nemi wayar, Umma na son magana da ki. Nan ta gida mishi kai ta wuce, ya bi bayanta da kallo cike da su, wanda yanzu shi kanshi ya tabbatar da ya fara santa. Tana shiga ɗaki ta cire doguwar rigar da ke jikinta, ta saka wata riga mara hannu iya ƙugu da ɗan guntun wando wanda bai wuce cinyarta ba. Sai da ta yi waya da Umma kafin ta fito, ta zo gab da Hakim za ta zauna, fuskar ta ɗauke da shagwaba. Hakim sai kallon ta yake yadda ta yi kyau, sai kuma ya ji ta ƙara shiga ran shi, ya ce me aka yi miki ne Pinky? Wai ni Bobi yaushe za mu koma ne? Ka san fa mun koma makaranta har an yi nisa. Kar ki damu, saura kwanaki kaɗan mu koma. Ihun murna ta saki haɗe da rungumo shi, ta bashi ɗan ƙaramin kiss a kumatu. Ta ce good story Bobby. Ta tashi tare da faɗin ina zuwa. Hakim kam daskarewa a gurin yayi cikin wani yanayin mamaki yadda ta rungume shi da kuma yi masa kiss a kumatu. Sai dai kuma haka Bili take idan ta samu labari mai daɗi a gun Umma ko Abbanta, wanda yanzu ya fahimci rashin Umma da Abba ne yasa abubuwa suka fara dawowa kan shi. Bili ko tana shiga ɗaki tace cap na makarafa. Lallai dole na gaggauta nuna ma soyayya a cikin 'yan kwanakin nan. Na kuma sake da kai sosai tamkar dama can mun saba. Pringles ta ɗauko ta fito, da murmushi Hakim ya tarbe ta domin yana son Pringles sosai. Tashi ya zaune inda suka fara cin Pringles ɗin tare suna kallon TV. Can Bili ta kalla Hakim cike da jin bacci ta ce Bobby bacci. Oke je ɗaki ki kwanta. Ni a nan zan yi bacci. Oke je ɗaki ki kwanta. Ni a nan zan yi baccin. Ta faɗa haka ne yayin da ta samu wa kanta gurin kwanciya a jikinsa ta hanyar yin fulo da cinyoyinsa. Ta wani kuɗin da ne kafafunta kamar wata yar bebi. Kallon ta yake inda ya samu kansa da shafar gashin kanta har ta yi bacci. Hakim ko yana kallon ta yana cigaba da cin Pringles. Sai ga Nani ya shigo, yana ganin Bili kwance a jikin Hakim yayi saurin juyawa zai fita. Hakim ya ce ya dai Nani?
Ya ce, "No, ba komai, amma ina so za mu yi magana." Sai kawai ya fita ya tsaya a bakin ƙofa. Shiru Hakim yayi, shi fa ya fara hango wani abu a game da Nani, amma ko dai kayan da ke jikin Bili ne ya hana shi shigowa. Kallon Bili yana tunanin yadda zai yi domin baya son ganin ya tashi ta daga baccin. Gashi da alama baccin na mata daɗi sosai. A hankali ya tashi ya ɗauke ta cak ya kai ta ɗakin ta ya kwantar. Ya dawo ya ce da Nani, "Shigo mu yi magana." Ba musu ya shigo domin ya ga lokacin da Hakim ya mai da Bili ɗakin ta, sai duk kuncin da yake ciki ya karu. Ya samu guri ya zauna ya ce, "Dama ba wani abu ne, ina so zan koma hostel da zama." "Me yasa, Nani?" Shiru Nani yayi domin shi dai abin da ya sani ko kaɗan baya son ganin jikin Bili na haɗuwa da na Hakim. Sai can ya ce, "Saboda za mu fara jarabawa." "Amma Nani, ai duk ɗaya ne, saboda nan ma ai ba mai takura ka." "Eh, na sani, amma kawai dai na fi son can." "Nani, ko dai wani abu aka yi maka wanda bai maka daɗi ba, ka faɗa min sai mu gyara, kaji?" "Ba abin da kuka min, kawai dai ina son na tafi can, domin gani nake kamar zan fi karatu a can. Amma please kaka tafi yanzu, ka bari sai Pinky ta tashi daga bacci." Ba musu ya ce, "Shikenan, zan koma school, dama abu na zo ɗauka." Wajen ƙarfe 5 Hakim ya shigo gidan, ya dawo daga ɗauko Mimi. Bili wacce ta buɗe gate ta ƙarasa da gudu ta tarbo Mimi. Ta je ta riƙo hannun Hakim cike da shagwaba tana ɗan shillo da shi a hankali. Ta wani turo baki tana kallon shi, ta ce, "Shine ka je ɗauko Mimi ba da ni ba ko? Bayan da safe ka san ba da ni aka kai ta ba. I'm sorry, kin ji? Na jima da fita. Dan ko san da na fita ma kina bacci, ban kuma dawo ba sai yanzu." Makale ka faɗa ta ce, "Ni ba zan haƙura ba sai an fita da ni, domin na jima ban fita ba." Cike da murmushi Hakim ya lakuce hancinta, ya ce, "Kin manta yau da safe kin fita? Ai wannan ba yawo ba ne. Alright, na ji, amma yanzu na gaji da yawa, sai dai gobe." Ya faɗa haka ne yayin da suka shigo falo. Ta saki hannun Hakim ta tafi da sauri gurin Nani. Dama Hakim suke bugawa ta jihon ɗin motarsa. Hakim ya tsaye yana kallon ta, ya ce da Mimi da ke ƙoƙarin zuwa gurin su, "No Mimi, ki je ki wanka ki ci abinci." Ba musu ta wuce. Ya kalli Bili da har ta fara ihun murna ya ce, "Pinky, je ki wa Mimi wanka." "Oh, Bobi, ba ka ce ta yi ba." Kallon ta kawai bai ce mata komai bai ba gurin. Da sauri ta tashi ta bi bayan shi, Nani koyi bita da kallo har suka shiga ɗaki. Suna shiga ta ce, "Wai Hakim, me haka? Ka san fa Nani baya jin daɗin abin da kake yi. Maybe ma akan shi ne ya ce zai koma hostel. Sai da na lallaba shi sannan ya ce ya fasa komawa. Kuma yanzu ka zo, magana Nani ta ishe ni haka fa." Ta kalle shi cikin fushi ta fita daga ɗakin. Hakim ya bi ta da kallo, shi ba abin da yake bata masa da irin ƙananan kayan da take zama da su a gaban Nani. Tun lokacin Bili fushi take da Hakim har suka yi dinner. Bayan ta shirin kwanciya sai ga Mimi ta zo ta ce, "Didi, ya Hakim ya ce ki je yana kira." "Yana ina?" "Yana falo." Bata ce komai ba, ta yi kwanciyar ta tana chat. Sai can ta tashi ta je falo bata same shi ba. Ta je ɗakin shi ta samu yana toilet. Za ta fita kenan ya fito, ta yi saurin juya baya shaye da tuka. Hakim ya zo gaba da ita ya rungumo ta ta baya. Ta yi saurin kame jikinta ta ce, "Bobi, ka saka tawul ɗin mana. Ai akwai tawul a jikina. A wuyanka ba? Please ka saka shi a inda ya dace." Gaban ta ya dawo, ta yi saurin rufe idanta ta ce, "A'a, Bobi, baka da kunya ko? Zan fita fa." "Buɗe idan ki ga, Allah da tawul a jikina." A hankali ta buɗe idanta, ta kuwa yana ɗaure da tawul a ƙugunsa, sai kuma ɗan ƙarami da ke kan wuyansa. Ta ce, "Ashe da gaske kake, na zaci ka fito ne a yanda ka saba." Shiru yayi domin tabbas ya yi niyyar fitowa a yanda ya saba, sai dai jin shigowar ta ya hana hakan. Can ya ce, "Amma ya aka kika san yadda nake fitowa daga wanka?" Hannu ta kai ta ja kumatunsa duka biyu. Ta ce, "Bayan ganin farko da na ma, sai ga shirin na zo gyara maka ɗaki na ka fito daga wanka a haka. Kai saurin komawa. Sai ne kamar ban ganka ba nema wayan manya." Ta faɗa haka ne yayin da ta yi mishi gwalo, murmushi tare da jawo ta jikinsa. Da wasa ya riƙe ɗan siririn hannun rigar ta yi kamar zai zare hannun daga jikinta. Ya ce, "Ai kuwa sai na rama yanzu." Bili ta taɓe fuska ta bige mishi hannu ta ce, "Ni ka daina taɓa ni, ka manta fushi nake da kai? To ai ke kika fara taɓa ni." Cike da kunya ta cusa fuskar ta a kirjinsa tana dariya ciki ciki saboda yanda ya magana kamar wani yaron goyi. Nan Hakim ya shiga yi mata cakulkuli, ya ce, "Ai sai kin fitar da dariyar ta fito." Dariya ta shiga yi sosai tana faɗin, "Ka daina mana." Bai daina ba sai zille zille take har suka je kan gado. Hakim ya mata rumfa yana ci gaba da yi mata cakulkuli. Can ya dakata a hankali ya kai hannu na share mata ƴan guntayen hawaye da suka fito mata saboda dariya. Kallon shi ta shiga yi na dan wani lokaci, kawai sai ta tuna da magana kawar Tafina a lokacin da take sanar da ita cewa Bobi ba shi da matsala ta ko ina, matsalarsa ɗaya ce, ƙiyayyar da yake nuna miki. A ɓangaren Nani kuwa Bili tana tashi ya ji wani baƙin ciki ya tokare masa wuya. Ya tashi jiki a sanye ya nufi ɓangaren sa. Ko da ya shiga ɗakin sa kasa zama ya kasa tsayuwa, sai sintiri yake a ɗakin, zuciyarsa baƙi ƙirin sai saka masa abubuwa take kala kala. Sai wajen asuba ya samu bacci, zuciyarsa cike da begen Bili da kuma jin haushin Hakim. Bayan kwana 2, tun bayan da suka yi breakfast, Hakim ya tafi kai Mimi makaranta, shi ma Nani ya tafi makaranta. Hakim bai dawo ba, Bili ita kaɗai a gidan. Bayan ta kwashe kayan da suka yi breakfast ta gyara ko ina, ta je ɗakin Hakim nan ma ta gyara. Ta koma ɗakin ta kwanciya ta yi akan gado tana chatting da ƙawayenta, a nan bacci ya ɗauke ta. Kamar a cikin mafarki ta ji an rufe mata baki gami da sungumar ta an yi sama da ita. Ta farka ta yi yunƙurin kurma ihu, ina, an rufe mata baki kuma an riƙe ta gam, riƙo ba na wasa ba. Ta yi iyayenta ta ƙwace kanta ta kasa. Ta ji ana ƙoƙarin yin waje da ita. Hankalinta ya ƙara tashi, ta ci gaba da kicikicin ƙwacewa inda shi kuma yake ta ƙoƙarin ganin sai ya fita da ita. A haka har yatsan hannunsa wanda ya rufe mata baki cikin sa'a ya shiga cikin bakinta. Ai kuwa ta dage iya ƙarfinta ta gartsa masa cizo. Cikin sauri ya saki bakin nata cikin azaba ba tare da ya sake ta daga riƙon da ya mata ba. Bili na jin ya saka mata baki ta shiga kurma ihu gami da neman taimako, amma ina shiru, kasancewar gidan na da girma kuma gashi tana Hakim ya sallami mai gadi da kuku, gidan sai ita kadai. Haka ta dinga wutsul-wutsul da ƙoƙarin kwata kai har suka zo bakin staircase. Bili da ta ga ba sarki sai Allah, cikin ƙarfin hali ta sake kai masa cizo a ɗaya hannun da ya riƙe ta. Ai kuwa ya saurin sakinta.
Bili na jin ya sake ta cikin zafin nama tana da mota flowers da ke ajiye a gefen staircase din, ta buga masa aka. Wata ƙara ya kurma gami da tuntsirawa ya faɗa kafar benen. Ya fara a dungura bai tsaya ba har sai da yake ƙasa. Yana kaiwa ƙasa kansa ya sake buguwa da tiles da ƙarfi, bai ko motsa ba kafin ka ce mai jini ya fara malala. Cikin kiɗima Bili ta faɗa ɗaki da gudu tana kuka, ta banko ƙofa iya ƙarfinta. Jikinta sai rawa yake kamar mazari. Da sauri ta lalubo wayarta ta kira Bobi, bugawa ɗaya ya ɗauka. Tana ji ya ɗaga ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Cikin tashin hankali Bobi ke tambayar ta, "Bili, menene? Me ya faru? Ki magana mana, Bili." Cikin kukan ta ce, "Bobi, wani ne ya shigo mana gida." Sai ta sake fashewa da kukan. A rikice Hakim ya ce, "Wane ne? Me ya miki? Ki daina kukan, ki min bayani." "Kai maza ka zo, Bobi." Bai karasa jin me za ta ce bai kashe wayar. Ba a minti 2 bai karaso gidan cikin matsanancin gudu. A ƙofar gida ko fakin bai ba balle tsayawa rufe mota, ya faɗa gidan da gudu yana kiran Bili, Bili, kina ina cikin firgici. Yana shiga falo ya fara cin karo da jinin da ya malalo har bakin ƙofa. Nan gaban sa ya yanke ya faɗi. Jiki a sanye ya bi jinin da kallo har ya kai ga mishi. Mutum ya gani kwanciyar da ciki sanye da riga mai hula, ba a iya ganin fuskarsa, jini ya wanke shi. Nan ya haura da gudu yana kiran Bili har ya isa bakin ƙofar ɗakinta. Yana zuwa ya fara dukan ƙofar da ƙarfi yana kiran sunanta. Jin ana dukan ƙofar, Bili ta yi maza ta tashi cikin firgici. Jin Bobi yana ambatan sunanta yasa ta yi saurin buɗe ƙofar. Yana shigowa ta faɗa kirjinsa ya rungume ta, ta ƙara fashewa da kuka. Ya shiru, "Bili, me miki? Ya taɓa ki?" Sai kukan take ba tare da ta ce masa komai ba, kanta kawai ta gyaɗa masa. Ya zaunar da ita akan gado ya ce, "Ina zuwa." Sauka ya kai tsaye gurin gawar da ya gani a kwance, tare da ƙoƙarin lalubo namba 'yan sanda don ya kira su. Yana zuwa kan gawar ya sa kafa ya shura ta ta juya inda zai iya ganin fuskar mutumin. Cak ya tsaya yayin da komai nasa ya daina aiki ganin waye a kwance. Nani ne cikin wasu kaya na ɓadda kama, fuskar nan tasa ta wanke da jini, ba alamar rai a tare da shi. Da sauri Hakim ya durƙusa yana kiran sunan shi gami da danna kirjinsa, ya kwala wa Bili kira. "Ai ba ɓarawo ba ne, Nani ne, me kika yi masa, Bili?" Bili da ke sakowa daga kafar benen jiki a mace ta karaso inda Hakim ke durƙushe kan Nani yana jijjiga shi gami da danna kirjinsa, ba alamar rai a tare da shi. Kasa cewa komai ta yi sai wani sabon kuka da ya zo mata, zuciyar ta jagule, kanta ya cushe, ta kasa gane kan wannan ruɗaɗɗen al'amari kamar a mafarki. Cikin zafin nama Hakim ya sunkuci Nani yayi waje da shi, inda Bili ta bi bayansa ba tare da ta tsaya ko da ɗaukar gyale ba. Yana zuwa ya sa shi a mota a gidan baya, Bili ma ta buɗe ta shiga. Ya figi mota kamar zai tashi sama ya nufi asibiti. A cikin asibitin, Hakim ne a ƙofar ɗakin da aka shigar da Nani yayi tagumi, Bili na tsaye a gabansa. Har yanzu hawaye ne ke zuba a idanuwanta yayin da take ta ƙoƙarin saita tunaninta. Addu'a kawai take yi duk wacce ta zo bakinta kan Allah ya sa Nani bai mutu ba. Hakim ne ya dago ya kalle ta. "Wai Bili, garin ya haka ta faru? Me ya ɗaki da Nani har kike masa wannan ɗanyen aikin?" Nan take wani sabon kuka ya zo mata, cikin kukan ta kwashe labarin abin da ya faru ta gaya masa. Hakim shi kansa ya shiga ruɗu ba na wasa ba, ya kasa gane kan wannan lamari. Suna nan zaune doctor ya fito, da sauri suka nufi wajensa. Bili ce ta fara tambayarsa, "Doctor, me ya same sa? Please doctor, ka ce ba mutuwa ya ba." Hakim ma cikin sarƙewar murya yake tambayarsa, "Doctor, ya farfaɗo?" A kasalance doctor ya cire tabaran idansa, ya dafa kafaɗa Hakim ya ce, "Hakim, Nani Allah ya masa rasuwa, sakamakon buguwa da ya jini ya haɗu da kwakwalwarsa, sai dai haƙuri." Yana gama faɗa haka ya bar gurin. Daskarewa Bili ta yi, komai nata ya kasa motsi sai hawaye da ke faman zare a kumatunta. Ƙoƙarin sulalewa take ta faɗa, Hakim ya saurin tarbo ta ta faɗa kirjinsa. Ta ce, "Na shiga uku Bobi, na kashe na." Saurin rufe mata baki ya girgiza mata kai yayin da idanuwansa suka ciko tab da kwalla. Ya ce, "Ni ne na kashe Nani. Ni na kashe Nani da hannuna, kar ki sake yunkurin ɗorawa kanki." Tsananin mamaki ne ya bayyana a fuskarta ta ce, "Ya zaka ce haka Bobi, bayan ka san yadda abin ya faru? Wallahi Allah ne ce." Shh, na sani, amma ki bar shi a yanda na ce. Why Bobi? Police suka gani kai tsaye sun zagaye su. Duk Bili ta bi ta ƙara rikicewa kamar yadda shi ma Hakim ya shiga rudu. Domin bai sanya aka yi 'yan sanda suka sani ba har suka biyo su asibiti. Dokto ya dafa kafaɗa Hakim ya ce, "Ni ne na kira su domin ban san ɗaya daga cikin ku ne ya kisan ba, saboda kai min bayani a rikice inda ka nuna min kamar wani ne ya aikata aikin. Shi yasa ne gaggawa kiran police, amma dan Allah ka yi haƙuri." "No doctor, ko baka kira su ba na yi niyyar hakan, saboda kisan mutum ba abu ne da za a iya rufe shi ba. Bare mahaifin nani mutum ne mai tsananin bincike akan komai. Shi yasa ya zama dole tun da wuri na mika kaina ga hukuma." Nan ya mika kanshi ga 'yan sanda suka samu sa handcuff. Kuka Bili ta fashe da shi tana kallon doctor. Ta ce, "Doctor, wallahi ba shi yayi kisan ba, ni ce. Dan Allah kar ka bari aje da shi." Hakim ya ce, "Pinky, ban yaka dan komai ba sai dan fitar da ke daga kunci. Saboda haka ki daina kuka kin ji, domin zan iya jure komai in dai akan ki ne." Yana kawowa nan police suka ja shi. Da gudu Bili ke bin su cikin kuka, sai kuma ta tsaya cak inda ta shiga magana a cikin ranta. Alhamdulillah. To, 'yan tsakar gida. Kamar yadda na gaya muku cewa mun samu ɗan tsaiko a labarin nan, wanda na raba muku ɗayan biyan zuwan labari a yau ko kuma sai gobe. Amma Allah cikin ikonsa mun samu damar kawo muku wannan. Ku yi haƙuri mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na shida. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing kamar yadda kuka saba a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.